إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya marar iyaka, wanda ya sake ba mu dama, ya bar mu da ranmu da lafiyarmu da imaninmu har muka sake ganin wannan wata mai albarka a wannan shekara ta 1445. Yau muna 1 ga watan Ramadan, kuma 11 ga watan uku miladiya ta 2024, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya marar yankewa kan wannan dama da ya sake ara mana. Dama ce wadda da dama daga cikin mutane sun so su same ta, Allah bai nufa ba. To sai mu yi wa Allah godiya bisa ga wannan ni'ima. Yini ɗaya Allah subhanahu wataala ya ƙara wa wasu mumini, to ba ƙaramar rahama bace, ba ƙaramar ni'ima bace. A cikin wannan yini guda ɗaya zai iya yin abin da zai samar wa da kansa yardar Allah fiye da shekarun da ya baya. Saboda haka kada mu raina lokaci da Allah ya bamu, ko ya yake, mu yi wa Allah godiya ta hanyar yin abin da zai yarda da Allah subhanahu wataala cikin abin da zai gyara mana rayuwarmu ta duniya da lahira. Babu shakka Alƙur'ani littafi ne wanda babu kamarsa, ba a taɓa yin sa ba, ba a taɓa yin irinsa ba, kuma za a taɓa yi ba. Littafi ne wanda ya ƙunshi dukkan wani abin da ɗan adam yake buƙata, dukkan wani abin da ɗan adam yake buƙata a rayuwarsa ta duniya da kuma rayuwarsa ta lahira. Dukkan wani jin daɗinsa, dukkan wani wata ɗaukakarsa tana cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani littafi ne na shiriya, shiriya ga masu taƙawa, masu bin Allah, masu yin aiki da umarnin Allah da barin haninsa. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Haka nan shiriya ne ga dukkan ɗan adam, dukkan 'yan adam. Alƙur'ani shiriya ne gare su. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Babu wani abin da kake zato a rayuwa wanda Alƙur'ani ba zai nuna maka hanyar da tafi kowace miƙewa ba. Abin da ya shafi aƙida, abin da ya shafi ibada, abin da ya shafi mu'amala, abin da ya shafi ɗabi'u da kyawawan halaye, abin da ya shafi tattalin arziki, da abin da ya shafi zamantakewa, da abin da ya shafi kasuwanci, da abin da ya shafi mulki, da abin da ya shafi mutum ɗaya ko mutane da yawa ko ƙasa a matsayinta na daula. Dukkan wani abu da rayuwa take da buƙata, dukkan wani abu da yake gudana cikin rayuwa, to Alƙur'ani yahdi lillati hiya aqwam, zai nuna maka hanyar da tafi kowace zama miƙaƙƙiya. Kowace hanya za ka zaɓa wa kanka ko za a nuna maka ta fita. Haka yake gaya maganganun wasu akan abin da Allah yake faɗa da Alƙur'ani, to wannan matacce ne. Allah yana cewa wa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Saboda haka mutane daga mai rai sai matacce. Mai rai shine wanda ya riƙe Alƙur'ani, wanda yake ya saki Alƙur'ani kuma wannan matacce ne. Alƙur'ani waraka ne na dukkan wasu cututtuka, cututtuka na zuciya, cutar kafirci, cutar shirka, cutar saɓan Allah, cutar munafurci, cutar riya, cutar hassada da ƙiyayya da ƙiƙi juna da ƙeta, cututtuka na jiki ma Alƙur'ani yakan warkar da su. Ubangiji subhanahu wata'ala ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifaa. Alqur'ani waraka ne ga waɗanda suka yi imani, waraka ne ga dukkan wani wanda zai nemi waraka tare da Qur'ani. Saboda haka babu wani abin da zai addabe ka na cuta, ka sanya Alƙur'ani gaba, Face ka ga warakar wannan cutuwar da take tare da kai. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi as-sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Saboda alqur'ani ya ƙunshi waraka. Duk wani abin da yake damun mu yau, da a ce mun saka alqur'ani a gaba, mun tuntuɓi masana alqur'ani, mun kuma aiki da magana da za su gaya mana, wacce za su karanta mana ga alqur'ani, to babu shakka da mun samu warakar wannan abu. Da yanzu mun daina kuka da damuwar da muke ciki. Alqur'ani albarka ce. Babban abin da mutum yake buƙata a rayuwarsa albarka. Albarka, abin da duk yake ciki Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya shi ya zama mai amfani, amfanin da yake mai dorewa, amfanin da yake mai haɓaka. Wannan ita ce albarka. Abu ya zama mai amfani kuma amfaninsa ya riƙa haɓaka, ya riƙa yaɗo. Wannan ita ce albarka. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Allah ce wani alqur'ani ne da muka saukar muku, littafi ne da muka saukar da muku da shi mai albarka. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa litunzira ummal qura wa man hawlaha. Saboda haka alqur'ani dukkan wani abin da ya tafi tare da shi to zai yi albarka. Duk wanda ya riƙe shi, shi ma zai yi albarka. Duk wanda zai karanta alqur'ani kuma ya ɗauki alqur'ani kundinsa da zai riƙa yi masa, wato zai riƙa nuna masa hanya, to wannan rayuwarsa za ta yi albarka. Shi yasa duk yaron da ya taso cikin karatun alqur'ani, iyayensa suka koya masa karatun alqur'ani, suka ɗora shi akan qur'ani, to ka za ka ga rayuwarsa a duk inda yake su ta yi albarka. Kuma komai ya shiga sai ka ga wannan abu ya yi albarka. Saboda haka littafi ne da Allah subhanahu wataala ya sifanta shi da albarka, shine haske. Duk wani wanda zai aje alqur'ani gefe guda ya ki aiki da shi, to cikin duhu yake rayuwa, cikin duhu yake tafiya, cikin duhu yake kai kawo. Ka gaya min wanda yake tafiya a cikin duhu, ta yaya ne ba zai faɗa cikin hatsari ba? Ta yaya ne ba zai gamu da halakarsa ba? Zai iya cin karo da abin da zai cutar da shi, zai iya faɗawa ramin da zai halaka, saboda bai san inda in ya ɗaga ƙafa sama bai san inda zai aje ta ba, bai san abin da yake tunkara ba, bai san abin da yake tunkaro shi ba. Alqur'ani haske ne. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Allah ce ya ku mutane, hujja ta zo muku daga ubangijinku kuma mun saukar muku da haske mabayyani. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wa yahdihim ila siratin mustaqim. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta alqur'ani da haske. Saboda haka mutumin da zai riƙe alqur'ani to daidai yake da mutumin da yake cikin haske, yana gani tar, yana ganin gabansa da bayansa, haunin damansa da hauninsa. Duk wani abin da yake mai haɗari in ya tunkaro shi zai sani, zai yi ƙoƙarin kauce masa ko ya ɗau matakin kare kansa. Duk wani abu mai alkhairi na alkhairi zai gano shi, zai nufe shi kuma zai amfana da shi. Saɓanin wanda zai aji alƙur'ani to fagamniya yake cikin duhu, kamar yadda Allah ce aw man kana maitan fa ahyaynahu faj'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kama mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bikharijin minha. Shi yasa rayuwa a ƙarƙashin inuwa alƙur'ani rayuwa ce da babu wacce ta kai ta daɗi. Da haka Allah ya yi wa wannan al'umma gatan da bai yi wa wata al'umma ba tun kafuwar duniya. Tun da Allah ya yi duniya babu wata al'umma da ta samu gatan wannan al'umma. Al'ummar da Allah subhanahu wataala ya zaba mata Annabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibn Abdullah ya zamo shine manzanta, ya zama cikamakin annabawa, ya zama sayyidul khalq, shugaban halittu duka. Ya ba shi matsayin da babu wanda ya bawa duniya da lahira. A duniya Allah ya ba shi matsayin da babu wanda ya same shi. A lahira ma Allah subhanahu wataala ya ba shi matsayin ana laha da babu wanda zai samu wannan matsayi sai shi kadai. Ya zaba mana shi, ya zama wannan shine annabi. Haka nan ya zaba alqur'ani ya zama shine littafin da Allah ya Ɗora shi akan dukkan wani littafi, wa muhaiminun alai, ya zama shine ya rufe dukkan kowane littafi, ya zama shine a sama da shi. To al'ummar da Allah ya mata wannan gata, duk wani ɗanta wanda ya bari bai amfana da wannan gatan ba, to babu asararre irinsa, ba a taɓa yin asararre irinsa ba, saboda babu al'ummar da ta samu gata kamar wannan. To duk wani wanda ya asara kuma cikin wani al'ummar, babu asararre irinsa. Duk wannan ni'imar da Allah ya kwararo wa wannan al'umma, shi ya zanto bai same ta ba, ya kuskure mata, to babu asararre kuma kamar sa. Haka mu yi ƙoƙari mu ribaci rayuwarmu, musamman irin wannan wata, watan Alƙur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Alƙur'ani, watan Lailatul Qadri, wanda a ciki aka saukar da Alƙur'ani a Baitul Izza gaba ɗayansa. A cikin watan Ramadan aka fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayin wani ɓangare na Alƙur'ani. To mu ribaci wannan wata wajen karanta Alƙur'ani a sallolinmu da wajen sallolinmu, da kuma sauraron karatun Alƙur'ani daga wurin masu karanta shi, don mu samu rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Sannan mu ribaci bibiyar wuraren da ake karantar da shi ko sauraron shi ta kafofin watsa labarai da ake yadawa. A kowane zamani Allah yakan samar da abin da zai yanke wa ɗan adam hanzari da hujja, ta yadda ba zai je wa Allah yana masa hujjar cewa shi bai sani ba. Allah ya san irin yadda wannan zamani namu zai cika da abubuwan da za su riƙa shagaltar da hankalin ɗan adam, za su riƙa ɗauke masa hankali. Sai kuma Allah subhanahu wataala ya samar da kafofi kuma masu yawa wanda kuma saƙon nashi za a yaɗa su. A yanzu ko baka zo wurin karatu ba, ko kana kusa da malami, ko kana nesa da shi, ko kana wata ƙasa, duk inda kake saƙon nan zai je ya same ka, sai dai in ba za ka so saurara. Sauraka Allah ya yanke maka dukkan wani hanzari, ya toshe maka dukkan wata ƙofa da za ka ce za ka kare kanka ne ta gabansa. Wannan wata mai albarka, mutane masu albarka, masu son albarka, masu nufin al'ummarsu da alkhairi, sukan ɗauki nauyin karatuttuka da ake yi. Bayan halartar mutum a masallaci, a gidansa kuma zai ci gaba da sauraro waɗanda ba su samu halarta ba, ko saboda tsufa ko rashin lafiya ko nisa ko wata larura, saƙon zai je musu inda suke. Waɗannan mutane da suke irin wannan ƙoƙari a duk shekara, suke fitar da kuɗinsu domin su samu wannan lada, su samu wannan dashen wannan sadaka jariya. Domin duk mutumin da zai ɗauki hidimar yaɗa maganar Allah ta shiga ko ina da ina, a samu masu jinta su yi aiki da ita, to da shi yake na sadaka jariya, wanda ba wanda zai iya gaya maka ga iya lokacin da ladansa zai dakata. Matuƙar wannan saƙon zai je wurin wani ya yi aiki da shi, to Allah subhanahu wataala zai ba ma wanda ya yi sanadiyar isar wannan saƙo zuwa gare shi lada. Don haka za ka ga shaiɗanu waɗanda tunaninsu duniya ce kaɗai, kamar sun zo duniya ne su cika cikinsu, suka riƙa ɓaɓatu cewa kada a ɗau nauyin karatun Ƙur'ani, a ba mutane abinci su ci, a ba su su ci su ƙoshi su yi bacci. Amma kada a ce za a riƙa kashe kuɗi, tare da cewa shi wanda zai ɗauki karatun Alƙur'anin nan yana kuma kashe maɗuɗuwar dukiya wajen ciyar da mutane, amma su so suke gaba ɗaya ya daina yin wannan. A yayin da masu sharholiya suke can suna sharholiyarsu, masu kama manya-manyan event center ana rakashewa a dare ɗaya a kashe miliyoyin kuɗi saboda a yi biki, ba za ka je na cewa a dakatar da su ba, a karɓi kuɗaɗen a ciyar da mutane. A'a, sai karatu, karatun ma na Alƙur'ani, Alƙur'anin ma a watan Ramadan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai takaici musulmi ya riƙa faɗar wannan magana, kamar ka ce ci da sha ne kawo duniya. Musulmi yana ba da ransa ma gaba ɗaya saboda Alƙur'ani. Kuma a cikin karantarwar Alƙur'ani ne ake samar da mutanen da suke ciyarwa. Ta ina mutane suke jin kwaɗaitarwa akan ciyarwa da amfanin ciyar da mutane Ba ta karatun Qur'ani da ake yi ba. Wani yana kwance a gidansa zai ji ana ta maganar ciyarwa da taimakawa mabukata da taimakawa miskinai da taimakawa marayu. Kusan kullum abin da malaman da suke faɗa kenan. Ta nan ne ake samun zukata su yi laushi, su tsorata, su raurawa, su fito da abin da suka mallaka na zuciya. Sai ka ce a toshe wannan miliyar a daina jinta, a ba wa mutane, to ban sani ba waye zai ba su. Shi ko mai maganar ba za ka taɓa samun sa cikin aikin alkhairi ba, sai dai irin waɗannan surutan da soke-soke marasa amfani. To gashi yau Allah subhanahu wataala ya sake ba mu dama shekara ta 13 da fara wannan tafsiri. Allah ya sake ara mana lokaci don mu sake haɗuwa a cikin kwanaki masu albarka don mu karanta wannan littafi mai albarka. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagora cikin abin da duk za mu faɗa. Allah ya ba mu daidai, Allah ya datar da mu da daidai, mu faɗi daidai, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da za mu faɗa da abin da za mu saurara. Waɗanda suke wucewa koyaushe suna jagorancin wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. Ɗaliban ilimi da suke tsaye akan wannan da'awa da karantar da ita da mutane tafsiri da bayanin littafin Allah a masallatai a wurare daban-daban, Allah subhanahu wataala ya musu jagora, Allah ya datar musu da harshen su, Allah ya daidaita musu harshen su, su faɗi abin da zai zama amfani ga mutane, sai abin da zai tabbatarwa da mutane zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakankaninsu. Allah ya ba su cewa. A shekarar da ta gabata muna cikin suratul Hajj, inda muka tsaya akan aya ta 74, wanda insha Allah bana daga nan za mu fara har zuwa kuma inda Allah subhanahu wataala ya nufa za mu kai bi iznillah. Muna tare da Malam Muhammad Abubakar Rariya, muna masa fatan alkhairi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما قدروا الله حق قدره.
73 zan ce.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز.
Na'am. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba mathalun, an ba da wani misali, fastami'u lahu, dan haka ku saurare shi. Innal ladhina tad'una min dunillahi, lalle waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban, ba su taɓa halittar kuda ba, ko ba za su taɓa halittar kuda ba, wala wujtama'u lahu, ko da sun taru domin halittar. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an, idan kuma wannan kudan ya cire musu wani abu, la yastanqidhuhu minhu, ba za su iya kwato shi daga wajensa ba. Da'ufa at-talib wal matlub, mai nema da wanda ake nema sun yi rauni. Ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. Inna Allah, lalle Allah, laqawiyyun aziz, kakkarfa ne mai abin da mabuwayi. A baya Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunzil bihi sultana wa ma laysa lahum bihi ilm wa ma lahum min wa ma lidh-dhalimin min nasirin. A baya can Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa kafirai suna bauta ma wani ba Allah ba, ya'buduna min dunillahi ma lam yunzil bihi sultana, abinda Allah bai saukar da wata hujja akan bautarsa ba, abinda ba su da wani ilimi, wani ilimi daga Allah da ya ce a bauta wannan abu ba, suna bautarsa Saboda ya dace da son zuciyarsu, ko kuma saboda shi ne abin da suka tashi suka ga ana bautawa iyaye da kakanni, su ma suka riƙa bautarsa ba Allah ba. To sai a nan kuma Ubangiji Subhanahu wataala shi kawo mana misali, ko ya kawo mana wani misali, misalin da zaka gani zaka iya kwatanta shi, tunda zaka gane raunin wannan bauta da suke yi ko abin da suke bautawa ba Allah ba, abin da babu wani dalili akan a bauta masa, abin da ba a taɓa samun wani abu na hankali da zai goyi bayan bauta ma wannan abu ba, su bar bautar wanda shine mahaliccinsu. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa abubuwan da suke bautawa faɗin nan ba su da wani iko ko kaɗan, ba su da wani kataɓus, ba za su iya halittar kowane irin halitta ba, duk ƙanƙantarsa, duk rashin mahimmancinsa ba za su iya halittarsa ba. Bal ba ma wannan ba, ko da wani abu ƙanƙani daga cikin halittun da Allah ya yi zai ɗauke musu, zai cire musu wani abu nasu, ko ya fauce musu wani abu nasu, ba za su iya bin shi su ƙwato ba. To amma aka samu wasu suna bautar irin waɗannan abubuwa a matsayin su ne allolinsu. Babu shakka rashin hankali da rashin tunani ya ƙare a nan. Allah yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ya ku mutane, wato kowa da kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Wasu daga cikin malamai suka ce annasu ana nufin mushrikai, saboda shine usulubin Alqur'ani kamar da Ibn Ashur alaihi rahmatullahi yake faɗa cewa nasu annasu a cikin Alqur'ani inda aka kira ya ayyuhan nasu, to zaka samu ana kiran waɗanda ba musulmi ba. To wasu kuma suka ce a ya ayyuhan nasu a nan ana nufin duka, ana nufin musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa da kowa. Shi kansa Ibn Ashur yana cewa akwai yiwuwar ya zanto ya ayyuhan nasu a nan ba kawai kafirai ake kira ba, har ma da mu'minai su ma ana kiransu su zo su ji wannan misali. Kafiri ya gane cewa abin da yake yi ba da hujja, yana yin aikin banza ne. Shi kuma mu'mini ya gane, ya ƙara basira, ya ƙara imani, ya ƙara yarda da cewa lalle yana kan shirya. Saboda haka kowanne akwai ta inda zai amfana da wannan misali da Ubangiji Subhanahu wataala zai bayar. Yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, da haka kowa ya ba da kunnansa. Duriba mathalun, an ba da wani misali, an bayar da wani misali. Asalin kalmar ad-darb shine ka ɗau wani abu ka buga a jikin wani abu. Galibi sana ka ɗau wani abu ka buga a jikin wani, to zai ba da wani ƙara, zai ba da wani sauti, sautin nan zai ja hankali. Duk sanda aka ce an ɗau wani abu an buga shi da wani abu, to zai yi wani ƙara, ƙaran kuma zai ja hankali. Mutane kansu a ƙasa yake za su ɗaga kansu, mutum tafiya yake ji ƙara zai waiwayo. Saboda haka akan yi amfani da wannan a larabci a ce duriba mathalun ko daraba Allahu mathalan, Allah ya buga misali. Saboda saka misalin kamar wani abu ne na jan hankali, kamar yadda ƙara abin aka buga shi ɗan uwansa suka yi ƙara, to zai ja hankali. To shi yasa suke amfani da kalmar darb, saboda wannan iqa din da zai faru yayin da aka haɗa abu biyu suka yi ƙara. To shi yasa Laraba suke amfani da kalmar duriba. Duriba mathalun, an ba da wani misali. A nan za mu ga sigar misali ta zo da siga ta abin nan, na'ibul fa'il, siga ta abin nan, siga ta maf'ul. Ba a faɗi wanda ya buga misalin ba, sai ce an ba da misali, amma waye ya bayar ba a faɗa ba. Ƙur'ani ya yi amfani da irin wannan salo guda biyu, wani guri a faɗi wanda ya ba da misalin, a wasu gurare Allah yana faɗar wanda ya ba da misalin. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا، ضرب الله مثلا رجلين فيه شركاء. Da za mu ga a nan Ubangiji Subhanahu wataala ya faɗi waɗanda wanda ya buga misali shine Allah. Allah ya ba da misali kaza, ya ba da misali kaza. Wani gurin a faɗi su mushrikai, fala tadribu lillahi al-amsal wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa. Wani Allah ya yi ba mu misali ko ya buga mana misali, ya manta halittarsa. Saboda haka akan faɗi wanda ya ba da misalin, amma a nan sai aka dunkule, sai ba a faɗi waye ya ba da misalin, sai aka ce duriba mathalun fastami'u lahu, an ba da misali don haka ku kasa kunne ku saurara.
An dunkule shi, an faɗe shi da irin wannan siga, ba a faɗi wane ne ya ba da misalin ba, don ya ɗauki ma'ana guda biyu. Ya ɗauki ma'anar Ubangiji ne ya ba da misalin, ya ɗauki ma'anar kuma daraba Allahu masalan, ay daraba al-kuffaru masalan, ay mumathilina ko mumathilan lillahi azza wa jalla. Sai zan na farko misali ne Ubangiji subhanahu wataala yake bayarwa, kwatance na mutumin da zai riƙi wani abu yana bautarsa ba Allah ba, abinda shi kuma ya kai matuƙa ga rauni da ba zai iya kata ba, zai iya komai ba, ba zai iya halitta ba, kuma zai iya kare kansa ba. To Allah yana ba da misali da shi. Ko kuma su suke sanya ma Allah wani wanda suke kwatanta shi da Allah, tare da cewa ga yadda yake rauni, rauninsa ba zai iya halitta ba, kuma mafi ƙanƙantar halitta ko mafi wulaƙancin halitta, mafi abin halitta mafi rashin muhimmanci, ba zai iya kare kanshi daga gare ta ba. Don haka wannan ma'anoni guda biyu ana son su fito ƙarƙashin ayar, sai aka kawo ta da irin wannan siga a dunkule, duriba mathalun, an ba da misali. Allah ce fastami'u lahu, ku kasa kunne ku saurari misalin. Wato ku kasa kunne ku saurari wannan misali, sauraro na fahimta, ba kowane irin sauraro ba. Domin akwai sauraro kawai na fatar kunne, kana ji ana magana ko maganar tana shiga kunnen kana fahimta, amma kuma ba ka tintintini akan abin da ake gaya maka, ba sauraro na ka fahimta ka yi aiki da shi ba. To wannan sauraro bai da amfani. Sauraron da yake amfani shine sauraron da zaka ji ka fahimta. To saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana kwadaitar da mu kan cewa mu saurari wannan misali da za a bayar, misalin waɗanda suka riƙe wasu suna bauta ba Allah ba. Yaya abubuwan da suke bautawa suke? Shin abubuwan da suke bauta sun cancanci bauta, kuma za su amfanar da mai bauta musu ko ba za su amfanar da su ba? Allah ce ya ku mutane, Allah ya bayar da misali na abubuwan da kuke bautawa, wato mushrikai suke bautawa ba Allah ba. Ku saurari wannan misali kuma ku fahimce shi yadda ya kamata a fahimce shi. Kada ku shagaltar da zuciyarku da wasu abubuwa ku kasa fahimtar wannan misali da Allah subhanahu wataala zai bayar. Allah ce innal ladhina tad'una min dunillah, waɗannan da kuke bautawa ku mushrikai ba Allah ba, gumakan da kuke bauta musu ba Allah ba, kuke hidimta musu, duk bukatunku suke kaiwa gare su, kuke ganin su za su ba ku nasara idan kuka fita yaƙi, su za su ba ku arziki ci da sha in kuka rasa, su ne suke ba ku lafiya in kun yi rashin lafiya, su ne suke ba ku nasara a duk sanda wani abu ya taso muku, su suke yaye muku damuwarku, su suke sa muku farin ciki. Kuke zaton waɗannan abubuwa da kuke samu duk daga wajensu kuke samu, don haka kuke dukufa wajen bautarsu, kuke musu yanke-yanke, ku zubar da jini a gabansu, kuna ganin wannan zai ƙara kusanta ku da su, kuna faɗuwa kuna musu sujjada, kuna yi musu dukkan wani abu na bauta. Wannan ya ƙunshi dukkan wani abu da ake bauta ba Allah ba, sawa'un sassaƙaƙƙen gunki ne ko ko gunkin da aka kwaɓa ƙasa aka gina shi, wato sanam ne ko wasan ne, ko kuma wata bishiya ce, wata itaciya ce, ko wani ruwa ne, ko wata ƙorama ce ake bautawa, ko wasu ƙwanƙwamai ne mutum yake bauta masa, ko kuwa wani mutum ne ma irinsa, jinsinsa, amma yana masa ganin zai iya yi masa irin abin da Allah yake masa. Kowane abu da ake bautawa ya shiga nan, kowane iri ne da ake bautarsa, sawa'un gunki ko ba gunki ba. Ko da suka bauta wa gunki, akwai wanda suka bauta wa ɗan maraƙi, akwai wanda suke bauta wa shanu, akwai wanda suke bauta wa ruwa, akwai wanda suke bauta wa dodo, akwai wanda suke bauta wa rana da wata, akwai wanda suke bauta wa mutum irinsu, kamar wanda suka bauta Fir'auna da ya ce da su ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani abun bauta da ya wuce ni ba. Saboda haka suka riƙe shi abun bauta, ya riƙa sarrafa su, yana sa su, yana hana su da gaskiya da ba gaskiya. Wanda suka riƙi shehinansu suna ba su dokokin da suka saba wa na Allah, suna barin na Allah su ɗauna su. Duk waɗannan sun shiga cikin lallazina tad'una min dunillah, waɗanda kuke kiransu kuna bauta musu ba Allah ba. Allah subhanahu wataala ce lan yakhluqu dhubaba, ba za su taɓa Ba za su taɓa halittar ko da ƙuda ba. Ubangiji subhanahu wata'ala bai ce lam yakhluqu ba, ba su halicci ƙuda ba. Domin in ya ce ba su halicci ƙuda ba, yana magana akan abin da ya wuce, ta yi wani ya ce a ƙara ba su lokaci, nan gaba za su iya yi. Sai ya ce ba za su taɓa, lan wacce ke nuna ta'bid, har abada ba za su taɓa, a baya can ba su yi ba, a yanzu ba su yi ba, nan gaba ba za su yi ba. Su halicci wani abu kamar ƙuda. Ubangiji ya janyo wasu misalin zuwa ga ƙuda saboda yadda ake ganin shi wani wulaƙantaccen abu, wani abu mai rauni, kwaf ɗaya sai ka ga ya faɗi ka kashe shi, ka ɗan dake shi kaɗan da mafici shi kenan sai ya faɗi ya mutu. Gashi nan kuma wulaƙantacce, ba wanda yake son ya hau jikinsa ko ya taɓa abincinsa, da ya hau za ga kai masa duka ana ƙoƙarin kawar da shi. Sannan gashi nan da yawa baja-baja ko ina, banza banza gashi nan. Saboda ka kasance kuda wani banzan abu ne, sai ka ce to da shi aka yi muku misali saboda a nuna gumakan nasu banzaye, an gara kuda da su. Amma duk abin ɗaya ne da a yi musu misali da giwa ko a yi musu misali da raƙumi, duk rai rai ne, da ran ƙanƙanin abu da ran babban. Ai ran ake magana ko ba wai mutum mutumin ba. Za a iya tsauna a yi mutum mutumin ƙuda na roba ko a yi shi da ran da za a busa masa shi yake magana. To da ran da za a busa wa giwa da wanda za a busa wa ƙuda, duk rai sunan shi rai. Kuma nan ne mahallul ijaz din, a nan ake gwagwagwa, a nan ne abin ba zai yiwu ba. To sai Allah bai musu misali da giwa ba ko wani babban abu, dan kan ma su ji an kamba gunkin nasu, abin bautar tasu, sai aka ce ƙuda. Wannan wulaƙantaccen abin da ke ta damun kuna ta kore shi duk inda ya sau kore shi, kusa abin kisa ku kashe shi, kisan sai ya zama ba wahala gare shi ba, ba wanda yake damu. Sai Allah ya misali da shi, ce innal ladina tad'una min dunillah, waɗannan da kuke bautawa ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban, da ɗai har abada ba za su taɓa halittar kuda ba, ba su taɓa halittar kuda ba. Wala wujtama'u lahu, kuda sun tattaru sun yi gangami, lahu ay li hadha al-khalq, su haɗu su yi gangami don su yi wannan halittar. Ku tattaro dukkan wasu abubuwa da kuke bauta, duk a tattaro su wuri guda, su haɗa gwiwa, su taimaka wa juna, kowa ya kawo tunaninsa, kowa ya kawo taimakonsa na yadda za a halicci kuda. Allah ya ce wala wujtama'u lahu, ko da za su tattaru lahu domin wannan halittar, Allah ce ba za su iya ba. To mutumin da ba zai iya, wanda ba zai iya halitta ba, ko yaya take ko mun kankantar ta, ta yaya ne zai zama a mahalicci? Ta yaya ne zai zama abin bauta? Wanda ya halitta shi kamata ya zama abin bauta. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq? Ce wanda ya halitta zai zama da daidai da wanda bai halitta ba? Walladhina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Allah ce waɗannan suke kira suna bautar su ba Allah ba, la yakhluquna shay'an, ba za su iya halittar komai ba, wa hum yukhlaquna, su ne ma aka halitta, su ne aka halicce su, to kuma daga babu aka yi su. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun? Daga babu ce ta samar da su, ko su suka yi kansu? Am khalaqus samawati wal ard, ko su suka yi sammai da ƙasa? Allah ce ƙuda wannan ba za su iya yi ba, ƙuda wannan da kuke gani ba za su iya yi ba. Hadisi ya tabbata cikin sahihain, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Allahu azza wa jalla wa man azlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi falyakhluqu dharra walyakhluqu habatan aw sha'ira. Allah ce akwai azzalimi, azzalimin da zai ce zai yi halitta irin tawa, zai riƙa kwaikwayon halitta irin tawa. Yace to in sun isa falyakhluqu zarra, zarra shine annaml sigar, ƙananan ƴaƴan tururuwai, Su halicci kamar ɗan tururuwa, jinjirin tururuwa. Kai ka taɓa ganin jinjirin tururuwa saboda Allah? Duk ganin ka sai dai ga tururuwar, amma idan jinjirinta shi ne mafi ƙanƙantar abin da Larabawa na suke misali shi ne zarra, shi ne sigarun naml. Falyakhluqu zarra, su halicci ɗan wato ɗan jaririn tururuwa, ko su halicci ƙwaya wanda ake sawa a ƙasa ta gero ko ta maiwa ko ta masara da ake shuka ta a ƙasa, su halicci kamar sha'ir na alkama, su halicce shi mana, ba su iya ba. Wanda ba zai iya wannan ba zai ce zai gwada kanshi, zai gwada kanshi da Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan ba za ta yiwu ba, magana su halicci kuda ba ta taso ba, su ma ba su taɓa cewa za su gwada ba, wala wujta ba ula huɗu ba su taɓa ma gwadawa ba. To sai Allah ce to ƙasa da haka ma a dawo shi kudan, wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Inda kuma shi kudan zai cire musu wani abu, zai cire wani abu daga wajensu, ba za su iya kwato wannan abu ba. An sani a lokacin jahiliya suka zo su yanka a wajen gumakansu, jini ya kwarara, ko su samu turare su sama gumakansu caɓa-caɓa don su yi ta ƙanshi. To ƙuda kuma yana yawo zai faɗa cikin jini ɗin nan, zai tashi da wani abu na jini a jikin ƙafarsa ko fiffikensa. Haka nan turaren da aka sa zai hau ya ɗan lakuci wani abu ya tashi da shi. Allah ce to suna iya bin ƙudan nan su ƙwato abinsu? Ba za su iya ba. Dama wannan gunki ne, wani daskararren abu ne, su suka sassaƙa shi da hannunsu, su suka kwaɓa laka suka gina shi da hannunsu, ko su suka je kasuwa suka sayo shi, suka yi rakon shi, suka kawo shi, suka kafa shi. Saboda haka yana nan abu ba iya motsawa nan da can. Yaro kankane in ya zo sai ya fitsari a kansa. Wani ana kiran shi Al-Abbas bin Mirdas As-Sulami ko waninsa bisa saɓanin ruwaya, yana da gunkinsa a gida, yana bautarsa. Ta rana ya zo sai ya ga wannan dabban nan mai wayan nan, sa'alab, dila. Sai ya ga dila kawai ya ɗare gunki yana ta fitsari. Gunki gashi gososo da shi ba abin da ya yi. Sai ce a rabbun yabulu thu'lubanu bi ra'sihi laqad dhalla man balat alayhi tha'alib. Ce a rabbun, ubangijin kuma dila yake ta fitsari a kansa? Ce kai, wanda dila suke hawa su yi fitsari a kansa ya kaskanta. Daga nan ya tattara su ya kakkarya su ya watsar da su. Wata ruwa an ce Abu Dharr al-Ghifari ne radiyallahu ta'ala anhu. Rabbun yabulu thu'luban, thu'luban shine zakaru tha'lab. Rabbun yabulu thu'luban bi ra'sihi laqad dhalla man balat alayhi tha'alib. Saboda babu abin da za su iya tsinana wa kansu. Tun ya je ya ɗauko, ya je kasuwa ya so gunki. Ka je inda ake bautar masu bautar gumaka, ka shiga Indiya, za ga kasuwa ce guda ta sai da gumaka, manyansu da ƙananansu, na masu kuɗi da talakawa, da sabo da sakan hannu, duk za ka samu. Kuma da allolin ne a nan a jibge. Ba zo za ka zo ka saya, ka ɗaga wannan a nuna maka ka karɓa ka ajiye, wannan bai mun ba, wannan ma bai mun ba. Wai Allah da zai bauta ne ya zo yana cinikinsa, ana nuna masa wannan yana cewa bai saya ba, wannan bai masa ba, wannan bai masa ba, har ya samu wata gunkiyar ya saya, ya je ya sa a ofis ɗinsa ko ya sa a gidansa ko ɗakin baccinsa. Wani abu na damar sai zo ya faɗi ya tarsa dawa yana ta kuka yana roƙon wai ta yi masa. Shi bai so ta a kasuwa ya kata, gobe in ta kare ko ta lalace wani zai so ya ajiye abu. Duk ɗan adam da ya rasa wato saƙon Allah subhanahu wataala a ƙwaƙwalwarsa, ya rasa wahayi, wanda ya zama dabba. Ulaika kal an'am Allah ce bal hum adall, kamar dabba suke. Allah ce gara dabba, sun fi dabba bata. To shine Allah ya ɗauke batun ma maganar su halicci ƙuda, wannan ba za ta yiwu ba. Sai aka dawo in yaslubuhum zubabu shay'an, in ƙudan zai kwaci wani abu daga wajensu, ya zo ya hau ya ɗauke wani abu na irin turaren da aka sa a jikinsu, ko ya tashi da wani abu na jinin da aka yanka, la yastanqidhuhu minhu, ba za su iya bin shi su kwato ba, ba su iya ba. Kowane ne ake bauta, ko ɗan adam ne ake bautawa, da a ce ana bautawa abin bauta na ɗan adam a kawo masa abinci, guda ya zo ya faɗa ciki ya sauka ya tashi, ka ga mai da zai kwato wannan ɗan abin da guda ya lakuta, sai dai bai murtsi kudan, amma dai ba zai kwato ba abu ba, ya zai kwato? Sannan ba zai iya kwatar kansa daga irin abubuwan da kuda zai sa masa na cututtuka ba. Yayin da kuda ya ɗauki wasu abubuwa na cututtuka ya yaɗa ya zuba a cikin wasu abubuwa ɗan adam ya ci, ba zai iya kwatar kansa daga kudan ba. Cututtuka nawa ne kuda yake sawa a cikin kayan abinci da sauransu, ɗan adam ba zai iya kwatar kansa daga nan ba. To wannan halitta ce mafi wulaƙanta daga cikin halittun da Allah ya yi, amma ya addabe su ba su iya komai a kansa ba. Yanzu ka duba sauro, duba halittar sauro, duba girman sauro, amma duk girman mutum, duk ƙatancinsa, tsoron sauro yake ji. Wallahi wani ya ga sauro ƙwaya ɗaya a ɗakinsa ba zai iya bacci ba a daren, sai ya ga yadda ya suka rabu da sauran nan. Amma wai ya kwanta ya rufe ido ya bacci, sauran nan yana kai kawo, ba zai iya ba, tsoron sa yake ji. To kana jin tsoron sauro kuma ka ce abota maka, ko wani ya riƙa jin tsoron ka kai kuma? To wannan mafi kankantar halittar Allah kenan. Cewa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, ba za su iya kwato shi ba daga wajen wannan kuda, duk da raunin da kudan yake da shi, da yadda suka ɗauke shi ba a bakin komai ba. Shine Allah ya ba da natija ya ce da'ufa talib wal matlub, da mai nema da wanda ake neman duk sun yi rauni. Su waɗanda ake bauta musu ɗin su ne gumaka, waɗanda suka kasa ƙwato wa kansu abin da ƙuda zai ƙwata daga wajensu, da shi kansa ƙudan da rauninsa, da shi mai bautar wani ba Allah ba da rauninsa. Wa khuliqal insanu da'ifa, Allah ya halicci ɗan adam mai rauni, da abin da yake bautawa shi ma da rauninsa. To duk waɗannan abubuwa ne masu rauni a gurin Allah. Da shi abin da shi mai bautar da abin da yake bauta duk suna da rauni a gurin Allah. Da shi ƙudan da ake neman sa a ƙwato abin da shi wanda yake neman sa din shine gunkin da zai neme shi ya kwaci abin da ya cire daga wajensa, dukkaninsu masu rauni ne a wurin Allah. To ta kana mai rauni kuma ka riƙi mai rauni ka ce shi zai taimake ka? Wannan shine istighathatul ghariq bil ghariq. Ku duka biyun ruwa ya cinye ku, ya ci ku, kuma kai kana neman ɗayan uwanka da ruwa ya ci zai cike ka ta ina? Kowa a lokacin neman yadda zai kuɓuce ki. Da haka kana mai rauni a matsayin kan ɗan adam mai rauni ta kowane ɓangare, to ka riƙe ƙarfa. Shi yasa ayar gaba Ubangiji subhanahu wataala ya rufe ta da wannan, inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah shine ƙarfa, zu quwwatin matin. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Shine ƙarfa mai tsananin ƙarfi. Saboda in kana neman wanda ya kamata ka riƙe shi, ka nemi taimakonsa, ka nemi mafaka wajensa, shine ka koma ga Allah, shi yake da wannan ƙarfin. Amma duk wanda za ka riƙe ba Allah ba, to ka riƙe mai rauni. Shi ma ta kansa yake. Shi ma in Allah subhanahu wata'ala ya sakan masa wata jarrabar, ba inda zai iya kwatan kansa daga hannun Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka da'ufa talib wal matlub, da mai neman da wanda ake neman duka sun yi rauni.
Sai ku koma ku riƙe Allah gaba ɗayan ku. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah cikin littafin sa As-Sawa'iqul Mursala yayi magana akan wannan aya, akan wannan misali, yake cewa fata'ammal hadha al-mathal alladhi amara an-nas kullahum bi-istima'i. Yace kai mai sauraro ko mai karatu, kai la'akari da wannan misalin da Allah subhanahu wataala ya ja hankalin mutane duka cewa su tsaya su saurare shi. Faman lam yastami'hu faqad asa amrahu. Wanda duk yake tsayawa ya saurari wannan misalin da Allah ya bayar, to ya saba umarnin Allah. Yace kaifa tadammana ibtal ash-shirki wa asbabahu bi asahi burhan. Ka duba yadda wannan misali ya ƙunshi rusa shirka da dukkan wata hanyar da za ta kai ga shirka da hujjar da take mafi inganci. Fi aujazi ibaratin wa ahsaniha wa ahlaha, cikin ɗan takaitacciyar magana mai daɗi mai kyau. A cikin takaitacciyar magana Allah ya rushe shirka, ya rushe dukkan wata hanyar shirka a cikin wannan aya ɗaya. Wa asjala ala jami'i alihatil mushrikin, Allah ya bayyana wa dukkan ababen bautan mushrikai annahum law ijtama'u kulluhum fi sa'idin wahidin, da dukkanin su za su tattaru a fili guda, wa sa'ada ba'dhum ba'dan, sashin sai ya taimaki sashi, wa awanahu bi ablaghil mu'awana, ya bashi dukkan wani irin taimako, la ajazu an khalqi dhubabin wahid, dukkanin su inda za su taru ba za su iya halittar guda ƙwaya ɗaya ba. A tattaro abubuwan bauta da aka bautawa tun kafuwar duniya da wanda za a bautawa nan gaba har zuwa tashin kiyama, a tara su guri guda a ce ku halicci wani abu kamar guda, Allah ce ba za su iya ba. Sun bayyana zafahum, sannan Allah ya bayyana rauninsa wa ajzahum da gazawarsu an istinqadhi ma yaslubuhum adh-dhubabu iya, cewa dukkan su wanda duk kuda ya cire masa wani abu ko ya tafi masa da wani abu ba zai iya kwatowa ba. Fa ayyu ilahin ad'afu min hadha al-ilahi al-matlub, to ga ya mun wani abun bauta mai raunin da ya kai wannan abun bauta, babu shi. Wa min abidihi at-talib naf'ahu wa khayrahu, ka ga ya mun wani mai bauta ne ya kai raunin wannan mai bautar da zai nemi wannan ce shi zai amfanar da shi, shi zai samu alheri a wajensa. Fa hal qadara al-qawiy al-aziz al-haqq qadrihi, Allah ce ya ce shin ya girmama mai ƙarfi shine Allah yadda ya cancanta ya girmama shi, wanda duk man ashraka ma'ahu alihatan hadha sha'nuha, wanda zai ɗauki wani abu ba Allah ba ya bai da shi shine abin bautarsa, babu shakka wannan bai girmama Allah ba. Suka ki tsantsanta bautarsu ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya ce ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wataala amma yushrikun. Allah ce ba su girmama Allah yadda ya cancanta su girmama shi ba, alhalin al ardu jami'an qabdatuhu, ƙasa gaba ɗayanta damƙarsa ce yawmal qiyamati, a ranar gobe kiyama, was samawati matwiyatun bi yaminihi, sammai duka a nannaɗe suke. Tabbatarwa da kansa girman da yake da shi, ya kuma tabbatarwa da kansa abin da ya cancanta na sifofi na kamala, ya tabbatar da wahadaniyarsa cewa shi kaɗai ne ya cancanci abota masa, babu wani wanda ya cancanta abota wa banda shi, kuma ya tabbatar da abin da ya saukar wa manzanninsa. Aya ta farko a Zumar, Allah ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah, da kuma a cikin wannan sura innan da muka karanta da'uf at-talib wal matlub wa ma qadarullah haqqa qadrihi, sai kuma a cikin suratul An'am wa ma qadarullah haqqa qadrihi id qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Duka a waɗannan wurare Ubangiji subhanahu wataala yayi kakkausar suka ga waɗanda ba sa girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi, ba sa ba shi matsayi yadda ya kamata a bashi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi, ko kuma ittaqullaha haqqa tuqatih. To su ma nan ba sa girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi. Babu shakka wanda zai saba wa Allah bai girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. Wanda zai yi abin da Allah ya hana shi, ya tozarta haƙƙin Allah, wannan bai girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. Wanda zuciyarsa ta gafala ga barin ambatan Allah, ya fifita son zuciyarsa akan abin da Allah subhanahu wata'ala yake so, ya yarda ya yi ma wani mahaluki da'a ba Allah ba, ya yarda ya sanya Ubangiji subhanahu wata'ala ba ya da wani cikakken gurbi a zuciyarsa, Ya yadda ya gabatar da maganar wani akan maganar Allah subhanahu wata'ala, ya yadda ya zanto wato yardarsa tana tare da wani Allah, ya yarda ya ji tsoron wani Allah fiye da yadda yake jin tsoron Allah. Babu shakka wannan ma qadarullah haqqa qadri, bai girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. Yana jin tsoron mutane, baya jin tsoron Allah. Yana jin tsoro, yana jin kunyar mutane, amma baya jin kunyar Allah subhanahu wata'ala. Yana yi wa mutane mu'amala yadda ya kamata, amma baya wa Allah irin wannan mu'amala da ta dace da girmansa. In ya tashi yau Allah mu'amala, sai ya masa wulaƙantacciyar mu'amala. In ya tashi girmama wani wanda ba Allah ba, sai ya girmama shi iyayensa. Amma in ya zo tsaya gaba ga Ubangiji subhanahu wataala, babu wannan girmamawar, babu wannan nutsuwar. Wa ma qadarullah ka qadrihi, ba su girmama Allah yadda ya cancanta su girmama shi ba. Inna Allah laqawiyyun aziz, lalle Allah ƙarfa ne mabuwayi, babu abin da ya kai shi ga ƙarfi, babu abin da ya kai shi ga buwaya. Lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah bai mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.